Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Wani Jinkirin, kashi na 14 na marubuciya Billy Esfari, wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. Tsaki suka ji yarinyar ta ji haɗi da ficewarta ta rufo murfin ƙofar da ƙarfi. Ke, ya faɗa kafin ya juya cewa Minatu, Maryam kenan. Ita ke bi na, na manta ban faɗa miki sunanta ba. Haka take kullum cikin fushi, ga kuma tsiwa da rashin ji. Dan Allah ki haƙuri da ita, ko kaɗan ba ta ji. Ba komai yaya. Dariya ya kafin ya ce, anti kenan, ki rufa min asiri kada baba ya ji na banu. Ya wuce, sannan kanan nasa suka rufa mishi baya. Har sun fita ta yi jigum tana tunanin inda rayuwa ta kawo ta da yanda za ta iya riƙe sunayen yaran da Kamal ya gama zayyano mata. Gani ta an buɗo ƙofa, yaron da aka kira da Shirim ne ya leko, hannunsa riƙe da handle, yana murmushi ya ce, anti, in faɗa miki wani abu? Ɗago kai ce tana kallon shi da turo masa ido, har lokacin hannuwanta na tallafa da fuskarta. Ya ce, ke kyakkyawa ce anti, ina son ki. Sannan ya rufo mata ƙofar yana dariya ya bar wajen. Ɗaya daga cikin yaran mata Alhaji ta biyu ne mai suna Hajiya Hauwa. Shirim yaro ne mai wayo da son mutane, ba shi da rigima irin ta yara. Gashi da kyau da rashin son hayaniya. Yaron yana da matuƙar shiga rai ga duk wanda ya zauna da shi. Dariya ta wadda sai da hakoranta suka bayyana, wadda rabanta da yi tunda aka sa rana aurenta sai yau. Kafin ta miƙe ta je ta buɗe abincin da aka kawo mata, ɗiba ce ta ci, sai da ta ji ta koshi, sannan ta gyara falon, ta koma bedroom ɗinta ta ɗauko mayafi, sannan ta fito da niyyar zuwa gaishe da matan gidan. Ta jima bakin ɓangaren ta saboda rashin sanin yadda kan gidan yake, kafin ta hango Shirim zai wuce. Dan jujjuyawa ta gefe da gefen ta ta ga ba kowa, sannan ta dan kwala mishi kira. Shirem! Juyawa yana ganin ta ya rugo da gudu. Anti, ya faɗa tare da riko hannunta. Yauwa Shirem, zaka raka ni gaida Hajiya. Daga mata kai ya tare da jan hannunta ya nufi ɓangaren Hajiya Binta da ita, dan dama can din ya nufa. A bakin ƙofar ta ja ta tsaya. Dago kan Shirem yana kallon ta ya ce, anti, mu shiga mana. Yana ƙoƙarin jan hannunta su shiga ciki. Dukowa ta daidai shi ya da cewa, a'a, ka fara shiga sai ka ce wa umman ku gani na zo. Ba musu ya saki hannunta ya shiga daga ciki, ya tarar da Hajiya Binta zaune tana kallon wata drama da aka sanya a tashar Arewa 24. Hajiya, ga anta amarya nan, ya faɗa yana nuna bakin ƙofar ɗakin. Duban ƙofar ce kafin ta ce da shi, to je ka shigo da ita mana, ka bar ta a bakin ƙofa. Da gudu ya koma bakin ƙofar ya riko hannunta yana faɗin, anti, wai ki shigo. Har suka shigo falon, hannun shi na janye da na Minatu. Murmushi Hajiya Binta ta haɗe da cewa, ikon Allah. Shirin cika ta mana, kada ka sa ku faɗi garin wannan rawar jikin naka. Kujera ta nema ta zauna cikin girmamawa ta gaida Hajiya Binta. Da sai faman tsokanar su take yi wai ya zama ɗan amarya. Fuska suke ta amsa mata tana tambayar ta ya bakunta. Ita dai Minatu bata ce komai ba, kanta na kasa tana wasa da zoben hannunta. Duk da ba wata doguwar magana suka yi da ita ba, sosai ta ji ta kwanta mata a rai. Don insha Allah matar ta kusa yin jika da ita. Haka ma ita Hajiya ta yaba da halin Minatu, lura da yadda 'yan matan yayin suke cike da rashin kunya. Idanuwansa a tsaitsaye, barin ma idan suka shigo suka iske matan gidan tsofaffi ne, rashin kunya da iskanci kala-kala za su riƙa yi. Amma ga dukkan alama ita Minatu ba haka take ba. Gabaki ɗaya su ukun sai da Shirin ya raka ta ɓangaren kowaccen su ta gaishe su, kuma babu inda ta samu bakar fuska, an yi mata kyakkyawar tarba da ta tabbatar mata da ba za ta samu matsala a gidan ba insha Allah. Haka ma yaran su. In banda Maryam da ta bata matsala, amma tana ganin bata da matsala da kowa. Bangaren ta ta koma ta ɗauki wayarta ta kirawo yaya ta bashi labarin gidan Alhaji. Sosai ya ji daɗi tare da mata fatan Allah ya zaunar da su lafiya. Ta amsa da amin. Tana zaune falo ta ji alamun za a shigo, da sauri ta miƙe ta shige wata bedroom. Ai kuwa kamar ta san kowa ya ashe Alhaji ne ya shigo. Fuskan nan babu walwala. Kai tsaye bedroom ɗin ya nufa, cikin sa'a ko ya samu a buɗe take. Ita kuma tana jin an buɗe ƙofa ta tabbatar da shi ne, da gudu ta shige banɗaki ta rufo ƙofar haɗe da saki. Kwafa Alhaji ya sanna ya ce, Minatu, ni zaki wulaƙanta ko ni zaki nemi tozarta? Wallahi maza ki fito kafin ki san ko ni waye. Still yau ma share shi tai kamar bata ji yana magana ba, sai da ya sake cewa, zaki fito ko sai na sa an balla min ƙofar? Sanin cewa ba ma zai fara aikata hakan bai sa Minatu ta ma nemi gefen abun wanka ta yi zamanta a kai. Wani irin takaici ne rufe Alhaji, ya rasa yanda zai ya bullo wannan yarinya, dan ba zai taɓa yarda a ce ya kashe kuɗin sa banza ba.
Ko ta ƙarfin tsiya ne sai ya mallake ta. Kuma yau ɗin nan yake son hakan, ba wai gobe ba. Magiya ya fara yi mata, burin shi kawai ta fito, amma Minatu ta ƙi. Amarya, ba kya laifi, wasa nake yi miki. Ki fito mu ci abinci, kin ji ko? Gashi na an kawo tun ɗazu. Sai a lokacin ta yi ƙarfin halin yi mishi magana, ta ce, ni na tuna wa tun ɗazun. To fito ni ki zuba mu. Kada idanuwa ta tare da kau da kanta gefe, irin ya dame ta ɗin nan. Tana ji yana ci gaba da 'yan surutansa don ya samu ta fito, amma ta ƙyale shi. Dole ya gaji ya tafiyarsa bayan ya gama zazzaga mata masifa. Ita dariya ma yake bata wallahi. To a hakan yake tunanin za ta iya zama da shi? Da ya yi tunani akan idan har magiyar da yake yi mata bata sa ta sauka daga kan dokin da ta hau ba, to ai masifar shi ba za ta taba sauko da ita ba. Sai da ya ci abincin karin da aka kawo mishi sannan ya bar falon. Bangaren Hajiya Binta ya nufa, ransa a ɓace. Yana isa bakin ƙofar ya dan daidaita nutsuwar shi don baya so su fahimci komai. Sannan ya shiga. Gaishe shi ta yi, tana son fahimtar yanayin da yake ciki. Ganin haka ya saurin miƙewa yana amsa gaisuwa, sannan ya fice. Dariya ta haɗe da cewa, Alhaji kenan, kai da kake ango, ni ko me zai haɗa ka da fushi? Ai mu ya kamata mu yi wannan fushin, mu da ka haɗa da kishiya, kishiya ma 'yar karamar yarinya. Ta ƙare magana hannunta riƙe da haɓarta. Sai da ya shiga ɓangaren sauran matan nasa biyu sannan ya bar gidan, yana tunanin ta inda zai bullo wa Minatu. Haka rayuwa ta ci gaba tsakanin Alhaji da Minatu, kullum cikin wasan yar ɓuya suke da ita. Zamanta da mutanen gidan kuwa abun gwanin ban sha'awa. Dan cikin kwana 2 ta saki jikinta da su, da zarar safiya ta waye ta gama gyara ko ina daga ɓangaren ta, za ta yi wanka ta tafi ɓangaren Hajiya Binta da ta ga an fi yawan haɗuwa, kasancewar ita ce uwar gidansa. Su ta hirarsu. Ta idan ka gani ba za ka taba cewa kishiyoyinta ba ne, sai ka ɗauka ita ma ɗin 'yar gidan ce. Har cikin zuciyarta tana son su kuma tana jin daɗin zama da su. Alhaji kuwa in ka ga ya samu ganin ta, to a can ne suka haɗu, kuma gaishe shi kawai za ta yi ta ci gaba da hirarta. Ta abin baya ba shi haushi ya so har ya soma bashi, hakan ya sa ranar ya rufe su da masifa akan baya son irin hirace-hiracen nan na banzan nan da suke yi. Kowace ta zauna a ɓangaren ta tunda tana da yara. Baki suka saki suna kallon ikon Allah. Ita kuwa Aminatu nan take ta ɓata rai haɗe da cewa, to Alhaji, ai ni ba wanda yaran da za su dinga taya ni hira. Saboda haushi da takaici da ya rufe Alhaji bai san lokacin da ya ce, ki tambaye su yanda suka samu nasu, idan kina so ke ma ki naki. Yana gama faɗa haka ya juya ya fice wasu. Yana gama faɗan haka ya juya ya fice shi. Baki ɗaya sun fahimci magana Alhaji tunda ba ƙananan yara ba ne. Hakan yasa duka suka zuba mata idanuwa cike da mamaki a fuskokinsu, kuma ɗauke da alamar tambaya. Murmushin yaƙe ce tana wasa da zoben hannunta kafin ta miƙe tana faɗin, Hajiya, sai an ji ku. Sannan ta fice daga falon. Sai da ta fara biya a ɓangaren Hajiya Maryam, mata Alhaji ta uku. Na a can ta ji hayaniyar yaran, ta kira Shirem, Husna da Hassana, ta ce su zo su raka ta ɓangaren ta su yi hira. Har sun taso, Maryam da ke zaune saman ɗaya daga cikin kujerun ta ce, Husna, Hassana, kada ku je. Ta ƙare magana tana yi wa Minatu wani irin kallon banza. Kasa ƙarasawa wajenta suka yi don sun san halin Maryam, tsaf za ta kama su ta jibga. Murmushi Minatu ta mata haɗe da juyawa za ta bar wajen, ta ji riƙo hannunta. Tana juyawa ta ga Shirim yana faɗin, mu je anti, ni zan taya ki hira tunda anti Maryam ta hana su suna. Shafa sumar kansa ta tana murmushi, sannan ta ja hannunsa suka tafi. Tana jin Maryam na faɗin, Shiram, ka dawo ko in na kama ka sai na zane ka. Girgiza kai Minar ta ba tare da ta bi ta kanta ba, sai ga Hajiya Mariya za ta wuce ɓangaren nata. A Shiram dan amarya, ashe dan kayo. Ashe nan kika yo wajen dan gidan naki? Ta kare magana tana kallon Minatu. Kafin Minatu ta ce wani abu, Shiram ne ya ce, Ummi, wa anti ce ta ce da su suna su zo su taya ta hira. Shine anti Maryam ta hana su, ta ce ba za su je ba. Shine ni zan je in taya ta. Ki ce in na dawo kada ta dake ni. Murmushi Minatu ta tana kallon Hajiya Mariya ta ce, dama shi na kirawo ba shi na kira ba su ba. Su ne suka ji kamar su na kira. To shine ta ce musu shi nake nufi na duba. Ta karasa magana ɗaya da haɗe da ɗan jan hannunsa suka bar wajen. Ko kaɗan Hajiya Mariya bata ji daɗin abin da yarinyar ta ta ba, dan ta san Shirim yaro ne da baya ƙarya. Hakan yasa ta shiga ɓangaren nata rai a ɓace. Tana shiga ta cewa su suna, ‘'yan mata na, ku je wajen anta amarya ku taya ta hira, kun ji ko? Dan dama haka take kiransu da ‘'yan matanta saboda sunansu da ya so zuwa ɗaya da na yaranta na fara, Anta Hassana da Husaina. Su kuma Hassan Hassana da Husna, 'ya'yan Hajiya Hauwa ne, matar Alhaji ta biyu. Bayan sun fita ne ta kalli Maryam da ta wani ɓata rai ta ce, "Anya Maryam, wato ke mara kunya ko? Wallahi Allah ki daina wannan ɗabi'a da kike yi. Ko kin so ko ba kya so, yarinyar nan dai ta zama uwarki tunda ta auri mahaifinki. Wannan abu har ina haka? Ke yanzu ba za ki gode wa Allah ba da ya sa muka yi dace da ita ɗin, yarinyar kirki? Ba na haka ba, da yanda daɗin ku ke wannan rawan kai. Ba mu ba, har ku sai kun ci kaniyar ku a gidan nan a kanta. Kuma ai bari sai na faɗa wa maman taki tsiyar da kike yi mata, tunda ba sa'ar ki bace." Sosai ta mata faɗa, hakan ya sa Maryam ta bar ɓangaren tana kunkuni ta ɓangaren su. Tana shiga ta tarar da Hajiya Hauwa mahaifiyarta na ƙoƙarin zaunawa, na ma ita take da tsohon ciki, haihuwa ko yau ko gobe. Da alama ita ma yanzu ta baro ɓangaren Hajiya Binta bayan sun gama tajibin Alhaji da Minatu da ta bar falon. Karasawa ciki ce da sauri ta riƙe ta ta zauna tana cije baki. Hurar da iska ce ta baki ta hanci, sannan ta kalle ta ce, "Maryam, lafiya na kina ɓata rai haka?" Turo baki ce kafin ta zauna kusa da mahaifiyar tata. Ta naɗe hannayenta saman kirjinta sannan ta ce, "To ba Ummi bace ta rufe inda faɗa wai don waccan matar ta kira su suna na hana su zuwa?" Sake cije baki ta tare da ɗan karkatawa inda za su iya haɗa idanuwa da yar tata saboda ta gasgata abin da take faɗa. Sannan ta ce, "Wace ce kuma waccan matar, Maryam?" "Wacce daɗi ya auro mana, ni Allah kwata-kwata bana son ta. Ji nake yi kamar na rufe ta da duka." "Kin ci gidanku, Maryam." Tai mata da kuwa, "Matar baban ta kike cewa haka? Ita kike kira waccan matar? Oni mai jidda, Allah ka rufin asiri da siwa irin taki. Kada ki je ki ja kanki abin da yafi ƙarfin mu daga ni har ke." Ita ma dai ya faɗanta mata sosai, sannan ta je ta bata haƙuri. Ko yau ta gane kuranta. Kuma zan tambayi su suna ɗin, ba dai suna can ba? Idan kika sake suka ce baki je ba, sai baki je kin bata haƙuri ba, sai na lahira ya fi ki jin daɗi. Ki bar gani na haka sai na miki na jaki na naɗa miki duka, shashashen yarinya kawai. Maryam ce ta fara kuka har ta je ɓangaren Minatu. Zaune ta iske suna kallon wani kaset na ƙananan yara akan yadda ake alwala da sallah a aikace. Tsaye ta musu sai da ta gama kukanta mai isar ta, duk kuwa da tambayar da Minatu ke mata ko lafiya, sannan ta ce, "To ki yi haƙuri." Ta kare magana tana share hawayen da suka jika mata fuska. Maryam kenan, ni a guri na ba komai tun da gasa tare da ni. Allah ya sauwaƙe. Amma da zaki fahimta da kin ɗauke ni a matsayin yayarki ba matar uba ba. Ina ga hakan zai sa ki daina jin wani abu a kaina. Dan ni ban ɗauki daɗin ku a matsayin mijina ba, a matsayin uba nake kallon sa. Ita dai Maryam shiru tai tana sauraron wannan zancen gizon da kogi na Minatu da ba lalle ne kwakwalwarta ta iya yarda da shi ba, tunda tana da wayo. Duk da Minatu ta girme mata nesa ba kusa ba, hakan bai hana ta mika mata hannu ba. Haɗe da cewa, "Zaki zama ƙawata?" Turo baki Maryam ta yi. Ta wani kankance idanuwa, sannan ta juya ta koma kallon tibin kafin ta maido da kallon ta wajen ta ce, "A'a," tare da barin wajen ta tafiyar ta. Da hannunta Minatu ta tana dariya ta ce, "Wannan yarinya irin zuciyar daɗin ce ke gare ta. Ta nace akan kina. Allah ya kyauta." Alhaji kuwa yau ya ci buri akan sai ya kasa ta cimma ruwa akan Minatu. Dan ya kwana bakwan da zai yi a wajenta ne zai kare. Wannan dalilin yasa ya ce kowace ta koma ɓangaren ta, baya son zaman hira. Dan ya samu damar ritsa ta a ɗakin ta, dan in ba haka yi ba tana iya kaiwa fiye da ƙarfe 11 a can. Baya ankara kuma take komawa ɓangaren ta, ko da zai je gabaki ɗaya ta rufe har falon, dole ya koma ɓangaren sa ya kwana a can. Sai da ya kare 12:30 ta yi, bayan ya gama kallon sa a ɓangaren sa ya watso ruwa ya kimtsa kansa cikin turaruka masu kamshi, sannan ya nufi ɓangaren Minatu. Cikin sa'a kuwa ya samu ƙofar falon a buɗe, ta manta da suka gama kallon bata rufe ba. Ta ja yaran duka ta kwantar da su saman gado, ita kuwa ta shiga ban ɗaki. Ko da ta fito sai ta ji yaya ya zo yana kiran su, ce mishi ta yaje ya ce a nan za su kwana. Tana gama shirya, maimakon ta je ta rufe ƙofar saboda baccin da ya mata nauyi, kawai ta haye saman gadon ta kwanciyarta a tsakankanin yaran. Yana jin haka ya ce Shiram da shi zai kwana, domin cewa ya sai yaran gabaki ɗaya sun fito nan Shiram ya fashe da kuka. Dole aka buɗe masa ya je can ɗin, don dama shine ɗan ɗakin nata. Duk da dai Hajiya Mariya bata so yaran su kwana a can ba, gudun kar Minatu ta ga kamar an hana ta, ta ce dan ba 'ya'yanta ba ne yasa ta bar su.
Masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum, Mama Halim, nake cewa a yi saurare lafiya.